To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na hira ta musamman da take zuwa muku daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Hirar da muke tattaunawa da manyan baƙinmu waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, cikin yardar Allah suke mana hasashen irin abun da wato yake iya wakana a gobe idan Allah ya so. Abin da muke magana a kai shine yanayin da za mu gina ƙasarmu da irin abubuwan da suka lalace mana mu gyara su, da hanyoyin kuma da muke gani cewa za a bi domin yin gyaran. Wato sunana Kabiru Garba Haruna Sheka, a yau ma ni ne zan jagoranci shirin kamar yadda kukan ji a mafi yawan lokuta. To yau in Allah ya yarda muna tare da babban baƙonmu wanda shi ma muka samo shi kuma cikin yardar Allah gashi muna tare da shi a wannan zaure, Alhaji Ado Abdullahi Jafar da aka fi sani da Alhaji Ado Jafar, mataimakin babban controller na hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, wato hukumar nan da aka fi sani da immigration. Shi ne za mu tattauna da shi, za mu ji irin yadda ya rayuwa da irin yadda wato ya gudanar da rayuwar bayan irin karance-karance da Allah ya sa ya yi, sannan mu ji yadda za a yi a kyautata wasu daga irin sassa, musamman irin inda ya aiki, na irin yadda za a samu kyakkyawar ƙasa da kuma ci gaba da mai ɗorewa idan Allah ya yarda. Yanzu kai tsaye muna tare da babban baƙonmu Alhaji Ado Jafar, mune maka barka da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla. To muna so mu san ko mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka na inda aka haife ka da sauran karatu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa zuriyatihi wa sallama tasliman. Kamar yadda ka faɗa, sunana Ado Abdullahi Jafar, kuma ni mutumin cikin birnin Kano ne.
Na'am.
A Marmara aka haife ni.
Marmara ta cikin gari.
Marmara ta tsakiyar birni.
Na'am.
Kuma duk iyayena ma a Marmara aka haife su.
Masha Allah.
Saboda haka ni mutumin nan ne, ko mafiya yawan mutanen Marmara 'yan uwana ne.
Masha Allah.
To,
Shekarar fa, wataƙila.
Cikin 1948 aka haife ni. Kaga ina da shekara 74 kenan bana.
74 yanzu, ƙwarai.
Eh, Alhamdulillah.
Ƙwarai. Masha Allah.
To, na yi karatu. Na shekara 10 an sa ni a primary school a Ɗandago, 1958. 1958 zuwa 1962 na Ɗandago.
Masha Allah.
Sannan na tafi Kaduna, Tudun Wada Primary School na ƙarasa a 1962 zuwa 64 na fita daga primary school. Bayan na gama primary school na dawo Kano. Na dawo Kano na shiga abin nan, karatu haka na GCE.
To, na'am.
Eh, na shiga karatu haka na GCE na abin nan wato private. Har yaƙi ya taso, da yaƙi ya taso aka kori Inyamurai da sauransu. Aka zo aka ɗauke mu ni da wasu 'yan uwana muka yi aiki a Goschalk, Kantin Nasara.
To.
Goschalk yana nan a Niger Road, yanzu ya canza, kamfanin UAC ne.
UAC ne. To.
Eh, suna sai da abu biyu, da building material, kayan gini, da kuma textile, atamfofi da sauransu.
Na'am.
To ina nan aka nemi mutane su yara su tafi Federal Training Center Kaduna saboda su yi course su zo su kama ayyuka inda Inyamurai suka bari. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi jarrabawar shiga wannan makaranta a nan Rumfa College. Muka je muka ɗauki jarrabawar, Allah ya sa ina daga cikin waɗanda suka ci, muka tafi Federal Training Center. Akwai da yawan mu da muka tafi daga nan Kano da dama. Akwai waɗanda suke kamar su Umar Abdulwahab, kamar su Bashar Gumel, kamar su Yahaya Sani a lokacin, Allah ji kansa. Akwai su Ali Muhammad Galadanci da dama dai. Nan kuma akwai waɗanda suke 'yan ajinmu, su Ahmadu Zakirai, su Ibrahim Umar Fage wanda ya ritaya darakta a nan Kano State Civil Service da sauransu.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Muka gama a 1967, aka barbaza mu a cikin ma'aikatan federal government, ni aka kawo ni P&T.
Kano Post and Telecommunication Department. Ma'aikatar gidan waya.
To, na gidan waya kawai kai tsaye.
Eh, a Kawu. To, a nan na zauna shekara 3. Daga nan na koma Bayero University Kano, da Bayero University suke neman ƙananan ma'aikata. Na yi application, Allah ya sa suka ɗauke ni. Na je na zauna ina secretary na Department of Arabic, ma'aikata abin nan, department ta koyar da Arabiya. To, daga nan na tafi course Kaduna. Na je na yi secretariat course, na dawo, amma wannan zuwan da na yi sai zama kamar mabuɗin ido ne.
To, a can Kaduna.
Yawwa, eh, saboda haka ina dawowa sai na shiri na sake komawa.
A'a.
Eh, Sai na koma Kaduna a 1973 na je wannan course ɗin.
Karatun dai.
Da na dawo sai na koma 1974. 1974.
Da huɗu.
Eh, na je ne certificate a social welfare.
Masha Allah.
Kuma da na yi abin kirki, na ci gaba na yi diploma a social administration, wato gudanarwa game da hulɗar mutane da taimakonsu da jin daɗin al'umma.
Masha Allah. Masha Allah.
Da na gama, na dawo Kano, na dawo gida, na shiga aiki a Kano State Government as Assistant Social Welfare Officer. Bayan shekara ɗaya, 1978, na zama ni ne Social Welfare Officer mai kula da birni da kewaye.
Gabaki ɗaya.
Eh, office ɗinmu yana Fagge. To, muna wannan Eh.
Walwalar jama'a. Mai kula da walwalar jama'a.
Yawwa, mai kula da walwalar jama'a. To, muna wannan kuma sai aka kafa Local Government Service Commission.
Kuma.
Eh, aka ce ana so a ɗauki ma'aikata wanda za su zama permanent na local government. Sai na yi application.
Kuma.
Da na yi application, aka yi mana interview. Allah ya ji kansa Alhaji Muhammadu Kazaure, shi ne chairman na Local Government Service Commission a lokacin. Abin nan, Alhaji Muhammad Gumel. Sorry, Gwarzo.
To, na'am.
Eh, to bayan mun yi wannan, sai aka ɗauke ni a Head of Social Development Department, Trade and Industry.
Masha Allah.
Aka tura ni Ringim. Na zauna a Ringim daga 1978 zuwa 1980 a Ringim.
Lokacin ana haɗe? Kano,
Eh, lokacin, eh, ƙwarai kuwa, duk ana haɗe da Kano da Jigawa, ba a yi Jigawa ba.
Ba a yi Jigawa lokacin.
Eh, to a nan dai na zauna kuma alhamdulillahi aka zo aka yi zaɓe na 1979, 1979.
Lokacin
Shine wanda ya kawo su Rimi.
Su Rimi, na'am.
Yawwa. To ni ne electoral officer, ni ne jami'in zaɓe na Ringim Local Government dukkanta. A lokacin ba wani zaɓe, wannan shine returning officer, wannan shine mai, ni ne in charge na duka local government ɗin.
Kawai kai ne Masha
To aka yi wannan aka gama. Bayan 1980, sai aka yi posting ɗina na dawo a Gezawa Local Government.
Kuma.
Da zama local government ban daɗe ba, aka maida ni Bichi. To daga Bichi a local government sai aka fara amfani da constitution na Najeriya na 1979.
To, na'am.
To akwai hukuma ta kula da ɗa'ar ma'aikata, Code of Conduct Bureau.
Haka, haka.
Code of Conduct Bureau ɗin nan ita ce take fifth schedule a cikin section na 5 na constitution na Najeriya, wanda yake buƙatar dukkan ma'aikaci da ya ambata dukiyarsa da abin da ya mallaka da sauransu kafin ya fara aiki.
lokacin da zai Aiki, haka ne, ƙwarai da gaske.
To sai aka bani abin nan a secretary na Kano, ni na buɗe office ɗin a nan Kano. A Unity Road muka hayi office, a nan muka buɗe office ɗin.
Masha Allah.
Na tafi a secondment a aro.
Aro
Daga Kano State Government na tafi a aro na buɗe office ɗin a 1980 ne, 80, 81. To muna nan abun bai yi, abin nan, aikin bai yi daɗi ba saboda ya kamata su 'yan National Assembly a lokacin su kafa doka wadda za ta ba mu dama mu tilasta mutane su yi wannan abu, amma ba su yi ba.
To.
Eh, muka zauna aka daɗe abun bai yiwu ba. Saboda haka sai na sake dawowa Kano State Government.
Shikenan.
Eh, da na sake dawowa aka sake posting ɗina a Kura. Da Janar Buhari ya zo 1984 ya rage local government ya sake harhaɗa su. Saboda haka sai na koma Rano.
Rano a lokacin ita ta haɗa da local government guda shida da muke da su yanzu, da ita kanta Rano, da Kura, da Madobi, da Garun Malam, nan kuma da Kibiya da Bunkure. To da duk local government ɗaya ce. Na zauna a nan. Daga nan ne aka nemi mutane da za su tafi Lagos, za su tafi, za su koma aikin federal service. To amma kafin wannan lokacin, in muka koma baya, kamar yadda na gaya maka, na je na koma polytechnic na yi karatu.
Ka koma Na'am, haka.
shine har na dawo. Yawwa. To ina Rano na tafi ASCON, Administrative Staff College of Nigeria, 1985. Na je na yi course ɗin gudanarwa, mafi girma a lokacin, Advanced Management Course. Na je na yi na watanni, na dawo. To ina dawowa a lokacin na riga na yi application na in koma federal service. Saboda haka ina dawowa na samu offer ta in koma federal service. Na je aka ɗauke ni a babban secretary, that is under secretary.
To,
A nan Office of the Head of Service na ƙasa gaba ɗaya.
Na gane.
To aka yi posting ɗina daga nan zuwa Ministry of Employment, Labour and Productivity. Aka kai ni, Daga nan bayan shekara 2 aka yi min promotion zuwa deputy secretary a level 14 kenan a lokacin, 1988 kenan.
Ɗaukan ayyuka.
Ni a 1975 na tafi.
A 75 ka tafi.
75 na bar state government na koma can. 1988 aka yi min promotion zuwa nan, kuma alhamdulillah a lokacin ni ne secretary na kwamiti ɗin bayar da aikace-aikace na ministry ɗin. Kuma ni ne nake kula da abubuwa da dama a ciki na gudanarwa, su transport, su face, su menene da sauransu dai.
Masha Allah.
To ina nan har 1989. 1989 sai lokacin Janar Buhari sai ya kawo tsuke aljihu na gwamnati.
Na gwamnati.
Eh, da ya kawo tsuke aljihu na gwamnati, sai zamana an rage wa ma'aikata wasu abubuwa da suke Na?
89 kuma? 89 kace?
89.
To, ai, Buhari ne ko lokacin Babangida ne?
A'a.
To.
Tun daga 85 aka fara. Ai shi a Buhari, a lokacin Buhari ko 89.
Lokacin Babangida kenan.
Lokacin Babangida. Ai Babangida ne ka austerity measures.
Yawa shine eh.
Eh, ba A no, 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 ba lokacin Buhari ba.
Ka kira sunan Buhari ne shi yasa Eh,
Shi lokacin da nake nan a Rano shine lokacin da Buhari yake kan mulki.
Masha Allah.
Shine ya haɗe local governments ɗin.
Eh, haka ne.
Ka gane ko?
Eh, na fahimta.
Ya sake dawo da su. Da local government ɗin biyu ce ita, Rano daban, Kura daban. Kura ita ce take ta haɗa da Madobi da Garun Malam.
Haka ne.
Ita kuma can da da Kibiya.
Haka ne. Kibiya da Rano.
Eh, a lokacin ma babu ai zancen Kibiya ɗin, daga baya aka yi su.
Lokacin ba Kibiya, Eh, daga baya aka yi Kibiya.
Daga baya aka yi su. Nan ɗin ma babu Madobin, babu wannan. Kura local government ce da wannan.
Kawai
To daga baya sai aka sake haɗa su.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To 1989 da shi
Babangida.
Janar Babangida ya rage yawan abubuwan da ma'aikata suke amfana da shi. To da yawa kuma ya kawo canji na aikin gudanarwa na mulki, daga permanent secretary aka mai da shi director general.
Director General.
Aka yi creating directors maimakon da mukami ɗaya ne wanda yake matsayin kula banda permanent secretary sai shi, wanda ake kira shi ne sakataren gudanarwa da kuma kuɗi, shine Secretary of Admin and Finance. To aka soke wannan, aka ce an yi directorates, an yi wannan, an yi wannan, wanda ban ji daɗinsa ba a lokacin. Saboda haka sai 1989 sai aka ce ana neman ma'aikata a immigration service.
To, masha Allah.
Eh, saboda bayan an yi Maitatsine, an kafa wani kwamiti na Justice Aniagolu wanda suka yi ta zama a nan Daula Hotel.
Suna binciken abin da ya faru. To daga baya dai da suka ba da report ɗin su, nuna cewa akwai sakaci na shigowar baƙi.
Baƙi.
Tunda shi Marwa wannan wanda yake shine Maitatsine ba ɗan Najeriya ba ne, mutumin Kamaru ne.
Shine, eh.
Da cewa aka yi zo ya zauna ya yi wannan ya yi wannan, saboda haka aka ce ya kamata a faɗaɗa kuma a ƙarfafa hukumar shige da fice ta Najeriya.
Najeriya. To.
Eh.
Wannan shine dalili.
Yawwa, saboda haka aka ga ma'aikatansu sun yi kaɗan, kuma a shigo da mutane da ake ganin masu gaskiya kuma waɗanda za su suke da experience wanda za su taimaka wa ma'aikatar. To ina daga cikin waɗanda muka shigo.
Masha Allah.
Na shigo a controller na immigration.
Madalla, kai tsaye ma.
Eh, kai tsaye a controller na immigration na shigo. A lokacin Guda Abdullahi, Allah ya ji kansa, shine secretary na board.
To.
Eh, board ɗin da nake kai yanzu.
Ikon Allah.
To haka dai muka yi a na dawo bayan mun zo mun yi training a nan Kano a 1989 zuwa 1990. Muna gamawa aka tura ni Lagos na zama controller mai kula da zirga-zirga a kan iyakoki Najeriya da Benin, wato border patrol.
Border patrol.
Eh.
Masha Allah.
Na duk wato mu muke datse duk hanyar da ba ita ce hanyar da ya kamata mutum ya shigo ba.
Eh, dole mutum sai ya dawo ta hanyar gaskiya.
Yawwa, tila mutum ya koma ya biyo ta hanyar da aka tsara.
Eh, kafin mu ci gaba da nan, a baya na ji ka ce an yi wani abu ɗazu, kana bayani kake cewa an yi wani abu wanda bai maka daɗi ba, wani sauyi da aka yi. Me ya haddasa maka rashin jin daɗi a wannan?
A'a, ai kamar yadda na gaya maka, wato gwamnatin tarayya ce a lokacin ta ce ta tsuke aljuhu. Aljuhun ma'aikata, abin aljuhun gwamnati.
Gwamnati, eh, ƙwarai da
Yawwa, saboda haka misali a lokacin ina da mota, official car. Ka gane hu? Ina da telephone a gida da office. To amma da aka kawo wannan aka tsuke, sai aka ce a'a, mu da muke level 14 mu sauke, mu ba za a ba mu mota ba, official car. Ka gane ko? Kuma wayar mu ta gida sai dai mu mu riƙa biya, amma ta office gwamnati za ta biya mana. Eh, wannan shine austerity measure din ko kuma tsuke aljuhun gwamnati.
Eh, haka ne ƙwarai kuwa.
To wannan shine yasa wanda su waɗanda suke uniform ba a taɓa su ba.
Baka ji daɗi ba.
Su bai shafe su ba.
Bai shafe su ba.
Eh, to ka gani.
An yi son kai.
Eh, to saboda haka a ba son kai bane.
Ah, to.
To ai su mata suke uniform aikinsu daban da wanda yake office.
To haka ne. To haka ne.
Eh, to wannan shine dalilin da isa na yi dogon labari ne wanda na biyo na biyo na biyo har na shigo wannan.
Masha
Amma ban sani ba ko da lokacin yin wannan yanzu ko babu.
Eh, dama abin da yasa na ji ka ce bai maka daɗi ba, sauye-sauyen da aka samar a wancan lokacin a cikin gwamnati. Inda aka To shine.
Wannan austerity measure din da aka kawo.
To da madalla. To yanzu kana faɗa mana cewa ga ka can a Lagos, iyakar Najeriya da Na'am, kuma ka zauna a gurin shekara nawa kenan?
Eh. Yawwa. Na zauna a wajen kamar shekara ɗaya, daga nan sai aka mai da ni Ibadan.
Masha Allah.
Ibadan na kula da dukkan kan iyakoki na jihar Yamma. To ina nan, nan ma ban daɗe ba sai aka mai da ni controller mai kula da Murtala Muhammad International Airport. To a nan na zauna shekara 3.
Masha Allah.
Eh, a nan na zauna shekara 3.
Masha Allah.
A 1994 na bar nan aka mai da ni Makurdi.
Kuma.
Eh, Makurdi aka mai da ni a zonal office na Makurdi. Zonal office na Makurdi ina da shugaba wanda ya kusan ritaya. To amma bayan wannan lokaci ina mataimakinsa sai ya ritaya, sai ya zama ni ne nake kula da office ɗin. To nan ma ban daɗe ba sai aka mai da ni Owerri.
Kuma.
Eh, sai aka mai da ni Owerri saboda an rufe wannan office ɗin. A lokacin ma aka sake cewa ai babu kuɗi, ya kamata a rage zonal office ɗin, guda takwas muke da su a lokacin.
A lokacin, to.
Eh, amma sai aka ce a rage guda biyu, da ta Makurdi da ta Benin.
Sai su dashi.
Sai aka rufe su. Ni na rufe office ɗin, sai aka mai da ni Owerri. Zonal office na immigration na Owerri wanda muke kira Zone E.
Madalla.
To ina nan sai muka tafi course. Aka buɗe makaranta a Sokoto wadda take ita ce mafi girma a harkar immigration. Ita take koyar da manyan kwamandojin immigration. Sai na je na yi course ɗin. Na je na yi course ɗin, to muna gamawa sai.
Sai aka ce na dawo na shugabanci makarantar.
Ah, makarantar koyarwa.
Eh, makarantar fa.
La hawla.
Sai aka ce mu dawo na shugabanci makarantar. To sai zama ni na dawo, ni ne abin nan shugaban makarantar na farko da na fara a gabatar da makarantar, na ɗora mata foundation. A lokacin da mu muka je course, har shi kansa kwamandan ɗin da yake kula a makarantar shi ma ɗalibi ne. Sai aka turo wani daga Abuja ya riƙe makarantar har mu gama course ɗin. To sai muka yi muka gama, da muka gama kuma na koma Owerri, sai aka ce na dawo na shugabanci makarantar. To na zauna har shekara 2, 2 da rabi, sannan aka dawo da ni Kano na controller. Eh, 1997 kenan. 1997 na zauna a nan a Kano na shekara ɗaya da rabi, sai aka ƙara min girma. Na zama babban mataimakin shugaban Immigration Service, wato Assistant Controller General. Daga nan sai aka kai ni Benin.
Kuma.
Eh, a Benin ya zamana ni ne nake kula da Zone G, abin da suke kira Zone G, wanda ya haɗa da ta kanta Edo da Bayelsa da Delta da Anambra States.
Wannan jihohi.
Eh, wannan jihohi.
To, masha Allah.
Sai na abin da na zauna a nan. To daga nan sai aka dawo da ni Kaduna.
Kuma.
2005. Eh, aka dawo da ni Kaduna, ni ne in charge na dukkan arewa maso yamma. Kano, Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto da Zamfara.
Zamfara. To.
Eh, to nan na zauna na shekara 2.
Kuma.
Daga nan sai aka sake mai da ni Owerri.
A'a, can inda ka baro.
Eh, can inda na baro. A na gaya maka ai na je Benin ko?
Eh, ka je Benin ne bayan barin ka.
Yawwa, eh, bayan bari na Benin ne na dawo a Makurdi ba. To ka san na gaya maka da cewa an rufe Benin da Makurdi.
Da Makurdi.
Yawwa. Ni na rufe na Makurdi. Amma lokacin da nake Sokoto sai aka sake buɗe Na Makurɗin da Benin ɗin.
Na Makurdi. To, an sake buɗe.
Sai aka, yawwa, sai na koma. To haka dai.
Kana Owerri yanzu. Kace ka sake dawowa.
Ina Owerri. To na zauna a Owerri, a Owerri ne ritaya.
To, ayya.
A 1908.
2008.
Eh, 2008. Eh, 2008 shine 2008. Kuma aka yi bikin fitar da ni ko kuma janye ni daga aiki kamar yadda masu uniform suke yi a Uyo, headquarters Akwa Ibom.
Uyo.
Eh, headquarters Akwa Ibom.
Masha Allah.
To alhamdulillahi.
Masha Allah.
Na gama na dawo.
Ka dawo, na'am.
To a cikin lokacin da na yi ayyuka, abubuwa da yawa sun faru na alkhairi mafiya yawa.
Dole. Gaskiya ne.
Eh, na samu shaidu daga shugabanni da yawa. Kusan duk wanda yake shugabana a lokacin na immigration babu wanda bai bani takardar yabo ba.
Masha Allah.
Eh.
Masha Allah.
To ne wannan kuma bayan na ritaya, ni ne na farko da yi ritaya immigration aka kira shi aka bashi a girmamawa da Controller General na immigration yake bayarwa. Yawa, ni ne abin nan
Wannan ya nuna jajircewa da aiki ne ko kuwa ina?
award. Eh, to alhamdulillahi, sun yaba, ita hukumar ta yaba kuma gwamnati ta yaba da abin da na yi.
Masha Allah.
Eh, wannan shine dalili.
To madalla.
Yawa.
To kuma tun da aka gama aikin fa zuwa yanzu, tun daga 2008?
To bayan 2008 na zo na zauna a gida a nan a Kano, kuma na 'yan harkokina har alif ɗari tara a 2017, a lokacin da bayan shigowar shugaban ƙasa Buhari a 2015.
Ayya.
To akwai ita wannan hukuma wadda ita take kula da ɗaukan ma'aikata da ciyar da su gaba da horar da su na civil defense da correctional, wato prison kenan, da immigration Da Federal Fire Service. Wannan hukuma tana da chairman ɗinta shine minista na interior, minista mai kula da harkokin cikin gida da tsaron cikin gida. A lokacin Janar Dambazau ne yake minista ɗin. Saboda haka lokacin da gwamnatin tarayya take ganin ya kamata a waɗanda su kwamishinan da suke nan suka bari, kuma suke ƙoƙarin cewa gwamnati take ganin ya kamata a sake kawo mutane da suka san abin da suke za su taimakawa ita gwamnatin tarayya. A lokacin ta zo da niyyar kawo gyara da canje-canje da yawa, kamar dai da ka sani lokacin da Janar Buhari ya shigo. To alhamdulillah, shi Janar Dambazau ya jawo mu. Mu biyu, da ni da General Basi. Akwai wani General Emmanuel Basi, shi daga kudu, ni daga arewa. Kwamishinan daman guda biyu ne, ni ina kwamishina daga arewa, ina wakiltar arewa, shi kuma yana wakiltar kudu. To mun yi wannan shekara 4, aka sake maimaita mu, yanzu muna ta biyu, shekara 4 ta biyu.
Oh, masha Allah. To yanzu shine abin da ake yi.
Shine yanzu abin da muke yi.
To madalla, masu sauraro, idan yanzu kuke tare da mu, shirin hira ta musamman ne muke tattaunawa yau da babban baƙonmu kuma uba gare mu, Alhaji Ado Jafar, mataimakin babban controller na hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, wanda ya aiki a baya. Yanzu mun ji kuma cewa yana kula da ita wannan hukumar da take kula da horar da wato jami'an tsaro iya na cikin gida, wannan nufin waɗanda suke ba 'yan sanda ko soja ba. To kuma muna tattauna da shi yanzu haka, za mu sake yin tariyar baya mu koma mu ji wasu abubuwa da suka faru a lokacin da suke nan. Bari mu koma gida can baya. Unguwarku ta Marmara. Lokacin da kuka taso a unguwarku ta Marmara farko farko, wai ya ne yin unguwar take ne? Na farko za mu iya cewa faɗinta, girmanta da kuma irin yadda kukan gudanar da aikace-aikacen ku, ko kuma mu ce harkokinku na wasanni irin na yara.
To, kamar dai da ka sani, ita Marmara unguwa ce wadda unguwanni wajen guda shida suka kewaye ta.
Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Na farko dai akwai Mandawari, akwai Daneji, akwai Sheshe, akwai Alfindiki, akwai Akwa, akwai Sabon Sara. Waɗannan duk su suka kewaye Marmara.
Haka ne.
Eh, Marmara tana tsakiya. To kuma tunda tsohuwar unguwa ce, unguwa ce wadda yawanci mutanen unguwar 'yan uwan juna ne. Saboda akwai aure-aure da sauransu a tsakanin juna.
Haka haka. Ƙwarai da gaske.
Kuma da yake tsohuwar unguwa ce, duk yawanci iyayenmu ma a nan aka haife su. Saboda haka duk kowa ya taso a ɗan uwa, ɗan uwan juna. To muna da wannan kyakkyawar dangantakar. Eh, kuma tana nan har yanzu.